Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Kin Min Illa, wallafar Sanazdiya Sadi S. Adam, wanda ni Real Oganiya Hasina nake karanto muku shi. Idan har mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Mansur ya disvirgin ɗin Aisha, har ya tashi Asabe ta ɗora ruwan tea a kettle ta haɗo mata, da ƙyar ta sha ta duƙe. A haka ya zura mata drip, ya yi mata allurar bacci, jikinta gaba ɗaya ya yi zafi. Hajja ce ta kira shi ta riƙa zagin sa tare da cewa ta ba shi awa 2 kacal ya kawo Aisha. Yana zaune akan kujerar falon yana nazarin maganganun Hajja, kawai sai ganin Zainab yayi ta shigo kamar an jefo ta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Miƙewa tsaye yayi cike da mamaki da tsoro ya ce, "Lafiya Zainab?" Kuka ta fara yi tare da matsowa inda yake. "Yaya, don Allah kar ka rabu da ni, wallahi zan iya rasa rayuwata in har ka ce ka rabu da ni." Duk jikin shi yayi sanyi, ya rasa wace amsa ma zai bata. Ganin kukanta na ƙaruwa ne ya sa shi cewa, "Haba Zainab, ke fa babba ce, ki dinga sanya wa zuciyarki sanyi." "Babba? Ka taɓa ganin babba ko ƙarami a soyayya? Ni ma na kasa jurewa kamar yadda Aisha ta kasa. Zainab, ina son ki je ki faɗa wa su Daddy gaskiyar abin da ke faruwa, ki sanar da su cewa sharri kika yi wa Aisha, sannan ki yi haƙuri ki samu miji ki yi aure. Saboda ni ba zan iya rabuwa da Aisha kamar yadda Mommy ta kafa min dokar hakan ba. Wannan rubutacciyar ƙaddara ce." A tsorace ta kalle shi. "Yaya, ƙaddara? Me ƙaddara? Don Allah ka daina faɗar haka, babu wata ƙaddara da za ta raba mu. Su Daddy sun amince mu auri junanmu, kawai jira ake ka saki Aisha, don Allah ka yi haƙuri ka sake ta yaya." Wani zafin zuciya ya taso masa, cikin faɗa ya ce mata, "In tsallake dokar Mommy kenan? Ki bar gidan nan yanzun nan, kuma ki je ki gaya wa Daddy gaskiyar lamari, idan ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci Zainab." Kuka sosai take tana faɗin, "Wallahi har na mutu ba zan faɗi gaskiya ba, tunda ta yaudari zuciyata ta saka min son wanda ta san ba zan same shi ba. Ni ma sai ta ji raɗaɗin da na ji, kuma Allah sai ya saka min. Ki ji tsoron Allah, ki fitar da auta daga zargi. Ai ba zargi ba ne, gaskiya ce. Ko baka san haka ba? Uban waye zai ci Aisha da ƙawarta ba 'yan lesbian ba ne? Wallahi insha Allah sai Allah ya toni asirin su tunda ta wulaƙanta ni." Kallonta kawai yake yadda lokaci ɗaya ta juye take yi masa faɗa. "Idan kin gama zagina sai ki fita." Ya faɗa tare da juyawa zai yi bedroom, ta yi saurin shan gabansa. Kallonta kawai yake yadda lokaci ɗaya ta juye take yi masa faɗa. "Idan kin gama zagina sai ki fita." Yana faɗa tare da juyawa zai yi bedroom, ta yi saurin shan gabansa. Kasa cewa komai ta yi, ta ci gaba da kukanta. Tsananin tausayinta yake, amma ya daure ya wuce ta kawai. Yana hango fitarta daga gidan ta window. Haka Aisha ta ci gaba da samun kulawa gurin Mansur, Mami da kuma Habiba. Hajja kuwa ta kira Mansur ta yi masa kaca-kaca, sannan ta ce babu shi babu ita. Daddy dai baya ce masa komai, amma kana ganin sa ka san yana cikin fushi da su. Dan bai taɓa tambayar ya jikin Aisha ba, gaisuwa ma da ƙyar yake amsawa Mansur, sannan babu tattaunawa tsakaninsu kamar da. Haka Aisha ta sha jinya har na tsawon wata 2. Zainab takan je ofis ɗin Mansur ko gida ta yi masa kuka da tijara. Har a wannan lokacin babu abin da ya ragu game da son da yake mata, sai dai kawai ya saka a ran shi ya rabu da ita, kuma zai ta addu'a Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Wata ranar Lahadi da yamma Aisha tana ta goge-goge, lokacin ta samu sauƙi sosai, sannan kuma an ɗora ta kan magunguna. Mansur kuwa baya wasa da shan maganinta, musamman yanzu da ya kasance shine komai nata. Knocking ta ji a ƙofa, ta ce tana zuwa. Ta janyo mayafi ta yafa, sannan ta buɗe ƙofar. Leda ta ji an wurgo a fuskarta, hakan ne ya tabbatar mata da cewar Yaya Zainab ce. Ta kalle ta ta yi murmushi, sannan ta ce, "La la la, Yaya Zainab, dama ke ce, bismillah shigo." Tsayawa kawai tai tana kallon ta. "Don Allah ki shigo Yaya Zainab. Wai yaushe za ki daina min iko da gidan nan Aisha? Kar ki manta wannan gidan mallaki na ne, kuma mai gidan ma nawa ne. Na gama tsara komai na rayuwar mu, amma kin rusa shi don zalunci. Ki yi haƙuri ki yafe min Yaya Zainab." Aisha kenan. Ki ba wa kanki haƙuri, domin ni kam an gama cutata, kuma na tabbata har yanzu Yaya Mansur yana so na. Gashi nan dai aibi ne na biki na. Ta wurga mata aibi, sannan ta juya ta ce, "Naki ne ke da yaya."
Ya akai ban san da bikin ba? Saboda yayana na kawo, in dan ke ce da har a yi a gama ba za ki sani ba. Ficewa ta ita kuma Aisha da sauri ta koma ciki. Wayarta ta ɗauka ta kira Mami ta ce ya aka yi bata san da bikin Zainab ba sai yanzu, kuma wai a ce mata next week ne za a fara kamar yadda ta gani a IB. Abinda Mami ta ce mata shine, Aisha, ai mun janye al'amuran mu akan ki, da kika ga na damu da ke ma saboda ciwon ki, dole kina buƙatar kulawa ta, amma wallahi ba zan juri ki kawo min wata ɗabi'a wadda ban koya miki ba, ban kuma san a ina kika koya ba, sannan ban taɓa tunanin zaki ba. Ba buƙatar ki muke a bikin Zainab ba, kina daga gida ma zaki iya sanya alkhairi, dan bana son ki zo ki jawo mana wata matsalar, dan dukan ku Hajja fushi take da ku ba ma kaɗan ba. Tana gama faɗa ta katse wayar. Aisha ta goge hawayen idonta tare da faɗin, Allah ya huci zuciyar ku Mami. Sai da daddare bayan Mansur ya ci abinci yana shirin kwanciya ta nuna masa IB ɗin ta ce Zainab ce ta kawo ɗazu da yamma. Ɗazu Faruk ke faɗa min amma wallahi ban yarda ba. Da gaske ne gashi nan dai, amma ya akai ba Hamid bane angon? Wallahi ni ma ban sani ba, na so na tambaya amma ban samu damar yin hakan ba. Amma Daddy bai gaya min ba, haka Mami ma kullum sai na je gidan, kenan har yanzu fushi suke da mu. Shiru tai bata ce komai ba. Allah sarki Zainab, da gaske mun rabu kenan, tun da gashi ke ma zaki tafi gidan wani, amma na san har in mutu ba zan daina son ki ba, na so mu yi rayuwa da ke. Kawai ido Aisha ta kafa masa, yanda yake magana baya kunyar tana jin shi. Ji tayi ba za ta iya zama a falon ba, ta tashi da sauri ta yi bedroom ɗinta. Tana shiga ta fashe da kuka ta haye kan gado tana yi. Shigowa ya tsaya kanta yana ba ta haƙuri domin ya san bai kyauta ba abin da yayi, gashi yana tsoron kar ciwon ta ya tashi. Please auta, don Allah ki yi haƙuri, so kike ciwon ki ya tashi mu kasa bacci? Tashi tayi ta zauna idon ta sharkaf da hawaye ta ce yaya, bana son a ɗaura auren yaya Zainab ba da kai ba. Kuna son junan ku, don Allah ka sake ni, wallahi hankali na sai ya fi kwanciya. Ran shi ya ɓaci sosai ya ce Aisha, ki daina min wannan maganar, abin da ya wuce ya riga da ya wuce, zan zauna da ƙaddarata har sanda zan samu sauƙi a lamurana. Kana kirana da ƙaddararka, ta ya zan ji daɗin rayuwar gidan nan? Wallahi sai ka sake ni. Kallon ta ya cike da mamaki ya ce auta ne kike ma shouting? Na yi maka ɗin, ka sake ni. Kumatunta ya haɗe da hannun shi ya matse, wani ƙara ta ta riƙe hannun shi tana ƙoƙarin cirewa amma ta kasa. Wayyo Allah, dan Allah yaya kayi haƙuri yaya please. So nake na san yaushe raini ya shiga tsakaninmu da har kike min faɗa. Bana son na mare ki domin mari zub da mutunci yake, amma wallahi da yanzu na wanke miki shi. Kuka sosai take sai da ya ga ta wahala sannan ya sake ta. Da gudu ta shiga bathroom ta zauna a nan tana kuka. Sai da ta ji fitar shi sannan ta fito ta haye gado ta ci gaba da kukanta. Washe gari da sassafe ta tashi ta shiga kicin ta haɗa breakfast, ta taso Asabe ta taimaka mata da sauran ayyuka, ita kuma ta shiga ta yi wanka ta zura uniform ɗinta ta fito. A dining area ta hango shi yana yin breakfast, ta ƙarasa wajen ranta a ɓace ta gaida shi, shi ma ran shi a ɓace ya amsa mata da ƙyar. Ta koma falo kan kujera tana jiran ya gama. Bayan ya gama ya shirya ya ɗauki key ya fita. Da sauri ta bi shi tana faɗin Asabe ki kula da gidan, kar ki fita ki bar shi ba kowa. A cikin mota ta tarar da shi ta buɗe ta shiga. Tunda suka fara tafiya babu wanda ke yi wa wani magana, kowane ran shi a ɓace yake. Yana yin fakin ta buɗe motar ta fita, bata waiwaye shi ba bare ta ce masa a dawo lafiya. Tana zuwa kuwa ta fara bawa Habiba labari tana kuka, dama ga ta sarkin kuka, haka Habiba da Husna suka yi ta rarrashinta. Tare suke komai, kansu a haɗe yake yanzu, babu wanda ke jin kansu. Lokacin da aka tashi kuwa Aisha ta ƙi fitowa daga cikin class don ta san ba zai zo ɗaukar ta ba sai la'asar. Habiba da Husna suka yi juyin duniya ta zo su sauke ta a gida amma ta ƙi yarda. Haka suka zauna suka ce sai an zo ɗaukar ta za su tafi. Habiba ta ce wa Husna ta tafi saboda ita za a iya yi mata faɗa a gida. Haka ta yi musu sallama ta fita, sai ga ta ta dawo. Masoyiya, yaya Mansur ya zo ɗaukar ki a bakin gate, na gan shi tsaye jikin motar shi. Ɗago kai ta ce bani son wasa, don Allah ki faɗan gaskiya. Wallahi da gaske ki fito, na san ya daɗe da zuwa ma. Tashi suka yi suka ɗauki school bag ɗinsu suka fita. Sai da suka je suka gaida shi sannan suka shiga motar Habiba suka tafi. Shi ma shiga motar shi yayi, ita ma ta buɗe ta shiga kamar ɗazu kowa ya haɗe ran shi. Har suka je gida babu wanda ya kula kowa. Tana shiga ɗakin da ta cire uniform ta faɗa cikin bathroom ta yi wanka sannan ta je ta haɗa musu lunch. Kwana 4 babu magana tsakaninsu sai dai gaisuwa kawai, haka yake kai ta school ya ɗauko ta amma babu magana tsakaninsu. Kasa jurewa ta yi har ta kwanta bacci amma ina ta kasa, ta tashi ta nufi ɗakin shi.
Tana tura ƙofar ta tarar da shi zaune yana kallo a cikin laptop ɗin shi. Bayan amsa sallama babu abin da ya sake cewa, kawai ya mayar da hankalin shi kan kallon da yake yi. Tana ƙarasawa ta tsuguna a gaban shi, idonta cike da hawaye ta ce, "Yaya, me na yi maka kake gaba da ni? Don Allah ka yi haƙuri, na kasa samun sukuni, babu wanda ke saurara na a cikin ku, ka yafe min don Allah ka yi haƙuri." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma kawai ya yi murmushi ya ce, "Kin gama fushin da ni? Ni dama fa ba fushi nake da kai ba, amma me yasa ba kya min magana tsawon kwana 5?" Shiru tai bata ce komai ba. "Kar ki manta ni kika yi wa laifin, amma ban yi fushi da ke ba, sai ni zaki yi da ni? Ni kike so kuma kin same ni, amma ni da Zainab burin mu bai cika ba, duk da haka fushin kike da ni, a wane dalili kenan?" Tana kuka take faɗin, "Na yarda laifina ne, ni ce na jawo komai, amma ku yafe min, ka sake ni ka aure ta, wallahi na tsane ku." Da sauri ta tashi ta nufi bedroom ɗinta tana kuka, yana yi mata magana amma hankalinta ya yi gaba. Tana kwance kan gado ya shigo ɗakin ya same ta. "Kin tsane ni kika ce Aisha, ni da wa kike nufi?" Ta ɗago idonta sharkaf da hawaye ta ce, "Kai da yaya Zainab, na yi da na sani wallahi, ba ku so na, kun nuna min kun tsane ni, shi yasa ni ma na fara tsanar ku, na yi da na sanin aurenka, kun raba ni da duk wani farin ciki na, wallahi gida zan tafi, na gaji da zaman ƙuncin." Ran shi ne yayi mummunan ɓaci yanda take faɗa masa magana, cikin zafin rai ya ce, "Ki koma gidan mana, sai me? Ni da nake son ƙwato miki haƙƙinki amma kike son wulaƙanta ni, to ki tafi don Allah, ki tashi yanzu ki tafi." Buɗe wurin kayanta yayi ya watso kayanta ƙasa, cikin faɗa ya ce, "Ki ɗebe kayanki ki bar min gida, sai me?" Kallon shi kawai take tana kuka, ya sake janyo trolley ya wurgar ƙasa ya ce, "Ki tashi ki tafi mana, me kike jira kuma?" "Yaya Mansur, kada ki sake kiran sunana, ki tashi ki bar min gidana. Yaya Mansur please ka yi haƙuri don Allah zan tafi." Tashi ce da sauri ta ɗebi kayan, shi kuma ya fita daga ɗakin. Kuka sosai take tana tunanin ta ya za ta doshi gidansu. Haka ta gama shirya kayanta a ƙaramar trolley ɗin ta fita. A falo ta iske shi a tsaye, ta kau da kanta gefe ta wuce, har ta je bakin ƙofa ta buɗe ta ta ji ta a rufe. Ajiye trolley ɗin ta ta jingina da bango tana kuka don ta san shi ne ya rufe ƙofar. "Ina za ki je a cikin daren nan? Me yasa baki da tunani?" "Ka buɗe min ƙofa na fita, na san zan sami abin hawa tun da 11 yanzu ta yi. Ki je ki ce wa Mommy da Daddy me." Juyawa ta yi ta kalle shi tana kuka ta ce, "In je gida? A'a ba gida za ni ba wallahi, duniya zan shiga, ba za ku sake gani na ba yaya. Wallahi idan na tafi ba zan sake dawowa gare ku ba, sai dai mu haɗu a Darussalam." Tasowa ya zo inda take a fusace, ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari sai kuma ya tsaya. Kallon shi kawai take tana kuka, ya sauke hannun shi ƙasa ya kalle ta. "Duniya ko? Zan bar ki ki shiga duniyar, amma ki sani za ki canza daga Aisha zuwa wani sunan daban. Sannan ki ɗauki kanki a matsayin ba ma ki san waye iyayenki ba don kar a zagi su Daddy. Ki sauya rayuwarki daga mu zuwa wasu iyayen daban, ki fidda kanki a matsayin kin taɓa aure don kar duniya ta zage mu idan ta gano mu ƴan uwanki ne." Yayi shiru kuma bai sake cewa komai ba. Sai da ya je ya zauna kan kujera sannan ya ce, "Sannan ni kuma kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Za ki saka ni wani irin halin da ban san ta ya zan kwatanta miki ba. Ni ma ka saka ni a halin ƙunci wanda zai yi wuyar kwatantuwa. Zan bar ku ne ku auri junanku kawai." Ta dafe kan zuciyarta ta tsuguna a ƙasa tana kuka. Da sauri ya taso ya riƙe ta, "Lafiya?" Girgiza kai ta ce, "Babu komai, ka ƙyale ni kawai." Da sauri ya tashi ya je ya yi wa Asabe knocking ta fito, ita ya saka ta riƙe Aishan zuwa bedroom ɗinta ta kwantar da ita a kan gado. Shi kuma ya shiga ɗaki ya ɗebo kayan aiki. Idonta a rufe ta ce, "Yaya, ka ƙyale ni, na gaji, kullum sai an ɓula min jiki. Ku bar ni kawai, Allah zai bani lafiya ko ya ɗauke ni." Fizge-fizge ta yi ta yi, shi kuma ya riƙe ta da ƙarfi sai da ya yi mata allura tana ta fizgewa har ta samu barci. Sannan ya duba jininta ya ga ya je 240, ƙasa kuma 100. Salati ya yi ta yi, da sauri ya ɗauke ta ya yi waje, Asabe ta biyo su. Yana saka ta a mota ya yi sauri ya je ya buɗe gate ya fita da motar. Sannan ya fito ya rufe, sai da Asabe ta ce bai rufe da key ba sannan ya tuna ya sake fita. Faruk ya kira a waya, sannan ya kira Dr. On call don abin ya fi ƙarfin shi shi kaɗai. Haka likitoci uku har shi na huɗu suka tsaya a kanta tare da nurse ɗin ceto rayuwarta. Sun yi treating ɗinta iya ƙwarewarsu amma jininta ya ƙi sauka, tana kwance ko motsi ba ta yi tun allurar baccin da ya yi mata ta oxygen ne suka gane numfashinta na fita. Faruk ya janyo hannun Mansur suka fita daga ɗakin. "Mansur, ya aka yi haka ta faru?" Shiru yayi ya kasa furta komai a bakinsa.
Ka yi gaggawar yi mata allura, dama baka yi ba. Idonsa ne ya yi jazir da alamar kukan zuci yake ko kuma tsantsar damuwa ne. Ya kamata ka kira su Daddy don su ga halin da take ciki. Ka san idan jini ya je 240 ƙasa 100 mutum bai cika yin rai ba. Kada ka manta 120 ne da kuma 80 shine normal fa gaskiya. Ka sanar da su kar ta mutu ba su ganta ba. Da zafi a ce mutum ya ga gawar ɗan shi, ka kira su tun yanzu su zo su ganta. Faruk, kana nufin Aisha mutuwa za ta yi? Babu wanda ya san gaibu sai Allah, amma dai gaskiya ba lallai ta kai gobe ba. Ka yi haƙuri Mansur, kai likita ne kuma ka san wannan, ka kira su kawai. Na kira su na ce musu me? Na kira su na ce musu me? Ita Aisha me yasa take saka damuwa a ranta? Idan ta mutu ya zan yi? Ban gane ba. Haƙuri da kuma addu'a za ka yi Mansur, ni da Ahmad mun sha faɗa maka ka yi haƙuri ka zauna da ita tunda Allah ya zaɓa maka ita a matsayin matarka, amma ka ƙi jin maganar mu. Na yarda zan zauna da ita, ba zan sake bari ta yi kuka da ni ba, amma don Allah ku ceto ranta Faruk. Daga baya kenan, ka kira su kawai su zo. Wallahi na san ba za su zo dukansu ba, fushi suke, kuma kai ma dai ka sani. Haka ne, bara kawai na je gidan da kaina, Faruk ya faɗa sannan ya fice da sauri. Mansur ya kalli Asabe wadda take ta hawaye, ya rarrashe ta tare da bata ƙarfin gwiwar Aisha za ta tashi, duk da cewar shi kansa hankalin shi a tashe yake. Lokacin da Faruk ya isa gidansa Aisha duk sun kwanta, amma dole ta sa suka tashi. Ko zama ya kasa yi, a tsaye ya yi musu bayani. Ganin Faruk da kansa ya zo ya saka Daddy yi masa tambayoyi akan me ke damun Aisha. A gurguje yake faɗa wa Daddy don shi gani yake kamar kafin su je ta rasu. Allah ya bata lafiya, sai ki bi su ku tafi ko? Ya faɗa yana kallon Mami. Me kake nufi? Ba za ka je duba ta ba? Kana jin halin da take ciki fa. Kin san ba zan yarda ɗana ya lalace kuma na goyi bayan hakan ba. Ko da na je addu'a kaɗai zan iya yi mata, kuma daga nan ma addu'a ta za ta je. Amma Daddy ya kamata ka je ka ga halin da take ciki, wallahi bata san inda kanta yake ba. Faruk, Allah ya bata lafiya, amma babu inda zani. Daddy, idan ta samu lafiya sai ka yi mata komai, amma yanzu kar ka yi fushi da ita, don Allah ka yi haƙuri. Kuna ƙara ɓata wa kanku lokaci, ya kamata ku tafi, don na faɗa babu inda zan je. Mami ce ta goge hawayen idonta ta ce, Faruk mu je kawai. Ganin Daddy ba zai je ba ne ya saka Zainab zama kan kujera jiki a sanyaye. Faruk kallonta kawai yake yana jin kamar ya doke ta saboda takaici. Mami na zaune ta ƙura wa Aisha ido, lokaci-lokaci takan goge hawayen idonta ganin yadda Aisha ke fama. Kwata-kwata ta kasa kwanciya, sai dai ta duƙa ko kuma ta kwanta a ƙasa, haka ta yi ta shan wahala har gari ya waye. Mami ta sake bugawa Daddy waya amma ya ƙi picking ma, daga ƙarshe da kanta ta koma gida amma still ya ƙi zuwa. Husna da ta zo kuwa kuka ta yi ta yi tana ganin kamar ita ce sila. Habiba kuwa ba ta cewa komai don ta yi imani da Allah laifin Mansur ne don shi ya fara ignoring Aisha. Mami ta yi yin duniya Daddy ya ɗaga bikin Zainab amma ya ƙi. Mami ta sha wahala, haka ta yi ta zaryar asibiti da hidimar biki. Momi fushi sosai take da Mansur saboda ya ƙi jin maganar ta, ga matsalar da ya janyo musu, ga gulma da mutane ke yi akan sun kasa ɗaga biki duk da 'yarsu na jinya. Shi kanshi babu abin da ya yi attending a bikin, haka aka yi biki aka gama Aisha na asibiti. Wata ɗaya sur tana jinya sannan ta samu lafiya sosai suka koma gida. Yammaci bayan an sallame ta da kwana 2, Mami ta yi wa Mansur waya cewar su zo tana neman su. Aisha na zaune a ɗakinta tana karatu kasancewar duk ta yi missing lessons saboda jinyar da ta yi. A nan ya zo ya tarar da ita zaune tana karatu. Auta, Mami na neman mu, ki shirya mu je. Da sauri ta rufe littafin ta tashi, shi kuma ya fita. Kayan jikinta kawai ta canza, ta saka hijabi har ƙasa, dama tana son zuwa ta ga Daddy, sannan tana son bawa yaya Zainab haƙuri, sannan ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. A falo ta tarar da shi zaune yana danna waya, tana fitowa ya ɗago kai ya kalle ta, mu tafi ko? Eh, ta faɗa cikin zumuɗi, shi kansa ya lura da hakan dan sai da ya ɗan tsaya sannan ya fita ta bi shi. Aka yi rashin sa'a Daddy baya nan yayi tafiya. Mami kuwa nasiha ta yi musu sosai don ta gaji da yau lafiya gobe ciwo, don haka ta zauna ta kawo musu hadisai da ayoyi tare da misalai. Dukkansu jikinsu ya yi sanyi. Mansur ya bar ta a gidan sai bayan sallar isha'i ya zo ya ɗauke ta. Suna shiga gida ya tarar da Asabe ta kashe TV ta tafi ɗakinta. Ganin haka ne ya sa Aisha tafiya ɗakinta da sauri don bacci ne a idonta sosai. Ina son magana da ke kafin ki kwanta. Ai tuni ta je ta nemi baccin ta rasa. Juyowa ta ta dawo ta zauna ba tare da ta kalle shi ba.
Ya fi minti 5 bai ce komai ba, sai daga baya sannan ya ce, "Auta, ina neman afuwarki, ban san ta inda zan fara baki haƙuri ba." Wasu zafafan hawaye ne suka fito daga idonta, bata ce masa komai ba, ya ci gaba da faɗin, "Na wahalar da ke, na zalunce ki, na saka miki damuwa, ina neman afuwarki." Ɗago kai ta ta kalle shi tana kuka, wanda ta kasa tantance kukan menene. "Yaya, da gaske kake ko dai mafarki nake kana bani haƙuri? Ni ce na yi maka laifi, na ruguza maka rayuwa, ina tunanin shi yasa ma Allah ya jarabce ni da ciwon zuciya." "A'a, ko kaɗan, mun yi miki laifi ni da Zainab, ki yi haƙuri ki yafe mana, duk da Zainab ta kasa fito da gaskiya, amma kar ki damu, komai zai zama normal insha Allah." Haƙuri yayi ta bata tana kuka dan bata yi tunanin cikin ƙanƙanin lokaci Yaya Mansur zai huce ba. Ranar kwanan farin ciki suka yi, da safe ma tare suka yi komai, hatta Asabe ta gane hakan dan sai ta samu Aisha ta ce mata, "Anti, na ji daɗin ganin ku haka." Da kanshi ya kai ta school ya ɗauko ta. Habiba kuwa har ta gaji da hirar Yaya Mansur, dan bata labari take cikin jin daɗin sun shirya da Yaya Mansur. Mace kenan mai rauni. Sai da suka shafe wata 3 cikin farin ciki, walwala da annashuwa. Sukan je gidan Hajja duk sati, amma korar wulaƙanci take musu. Haka Dadi ma sam baya kula su, amma Mami na ɗan sanyaya musu zuciya akan komai mai wucewa ne, musamman idan ta ga Aisha na kuka. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya kamar ba su ba ne cikin damuwa, musamman idan ya je ofis Faruk zai gan shi cikin fara'a. Aisha kuwa kullum takan ce don Allah ya bar ta ta je gidan Yaya Zainab, amma ya hana ta, ya ce har sai Zainab ta fito da gaskiya sannan zai kai ta ta yini a gidanta. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma ku datse mu a gobe insha Allahu ta'ala.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.